Mu da ubanninmu da manya-manyan sarakuna from different jurisdictions. Ina jin kamata ne in introduce sarakuna saboda feeding Hausa su ma su ɗauki feeding su. Amma in ta zo kuma mun sake sabon introduction kuma, so wannan zai zama in English version. In aka kare wanga hardworking media men da muke da shi. Komi kuke yi, da kuka samu yan uwayen ku cikin shi kun ci amfani abin da kuka yi. Za yanzu ba da bata lokaci ba, mun fara introduction from nan ga, sai mu zo kan kakanninmu. Muka kare, sai president ya grant muku interview a Hausance, vice president ma grant muku interview a Hausance. So by then, in ta zo, and then we kickstart the program. In ta zo no, the program is going to be brief. Za mu yi shi gudu gudu, na yi muna addu'a. In aka yi addu'a, aka kare, sai mu introduce sarakunan mu, muka kare, sai mu mata godiya da ta zo ta wannan invitation mu, sai mu ba ta citation. Bayan mun ba da citation, ita kuma sai ta ba mu acceptance speech ta, shi a cika mana da addu'a, shi mu ci. Bayan wannan da ta zo ba dogon surutu, za a yi komi ne cikin gaggawa. Har wa yau president ne wai na gode ma jama'a duka da suka bar harkokinsu yau ranar Litinin suka zo. Kuma ya gaya ma Sarki Adamu, finance minister, ya ba kowa allowance, da sitting allowance, da coming allowance. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Finance minister mu shine sabon sarki mu kenan na Adenta. Allah ya taimake mu. Zan fara introduce wayanda ke kan aiki, na kare dan uwana secretary kuma zo ya introduce sauran. So da farko wanda ke nan a nan ya kammala fula da kyau, ina jin sarki kenan kuma na yaki na Pantang Abokobi, mai girma, abin girmamawa, landlord na kenan, Mr. Samuel, Sarki Samuel, Allah ya ja zamaninka. Bayan shi, mai bin shi, kun ga yana riƙe da diamond and golden walking stick. Babban sarki ne na Hausawa na farfajiyan Oyarifa, mai girma, mai martaba Alhaji Ridwan. Yana nan ya tada itace shagar shi ko a takbir. Bayan shi kuma ina jin wannan babban sarki ne, shi ke duba ma sarki baya, shi ke duba ma president mu baya. Isa shi title shi na da yawa, domin shi ne galadiman mai martaba president mu na kuma sarki mu na Pantang Abokobi, shi ne galadiman shi. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Galadima kenan. Bayan haka kuma kun ga muna da another dynamic sarki, vibrant sarki na Chambawa duka baki ɗaya na Adenta. Shi ya yi very, very dynamic. Ba kai ka wangan sarki kenan. Allah kiyaye mana ke Sarki Shaibu. To bayan haka kuma muna tare da yayana kenan, da yake buga ball, yana da wani lakabi, ban so fito da wannan lakabi yau. Mai girma, mai martaba, Sarki Zango Oyarifa. Kowane lokaci duka shi yana buga adadi. Sarki Zango Oyarifa, mun gode. Allah ya ja zamaninka. Sarki Mutallib kenan, Sarki Zango Oyarifa. Bayan haka muna tare da babban sarkinmu na Nsawam Aowinju, sarki kuma ne sarkin zango. Kuma shi ke gwada min, teacher na kenan, shi ke gwada min Chambanci. Sarki Jibril na Aowinju, Jabbar na Aowinju. Allah ya kiyaye mana kai, Allah ya kiyaye sarautarka da ke da iyalin baki ɗaya.
Bayan haka muna tare da yayana, malamina, aminina, komi na kenan. In ka gan sandan shi kawai ya isa. Sandan nan gold ne, kuma yana tare da wani diamond diamond. Bayan haka kuma diamond ma akwai wani stones stones kuma ciki. Stones da ba ka samu shi ko ina sai Isfahan, bayan Tehran kenan, Isfahan. Mai girma ne, mai martaba, shi ke tare da shi ne sarkin zango na Bole duka baki ɗaya. Alhaji Yahuza mai lakabi Doza. Allah kiyaye mana shi. Bayan haka, in ka zo to my far end, ka ga kaman muna tare da wani dattijo. Tun last week, kullum white white yake sa, bai sa kowane kala. White white yake sa. He is a man of many jurisdictions. Jurisdictions na da faɗi. In Allah ya yarda, shi da Madina ke share boundary. Gaskiya jurisdiction shi na da girma. Kuma yana share boundary da many other jurisdictions. Allah kiyaye mana shi. Babban sarki mu kenan, sabon kuma sarki mu kenan. Na wallafa mai waƙa, na ce shi mun kai police station zai mai wannan waƙa. Mai girma, mai martaba, Sarki Soja Adamu na Adenta, Allah kiyaye mana kai. Mai Adenta duka baki ɗaya kenan, Allah kiyaye mana kai. In ka komo next shi, muna tare da ɗan uwana, yayana, aminina, kuma sarakunan da muka kira ga duka jagoransu kenan. Shi ne mataimakin president mu, His Excellency the Vice President of Ga East Zongo and Tribal Chief, mai girma, mai martaba, Sarkin Zango Dome Kwabenya, Alhaji Bashir. Allah kiyaye mana shi, Allah ya zama da shi lafiya, Allah ya kiyaye sarautar shi gida. Bayan haka muna tare da fitilanmu, alkiblanmu, tutanmu, sarki ne na sarakai, shugaba ne na leaders duka baki ɗaya. Sarakunan ga da muka ambaci duka suka come together, suka cire shi wai zamanto shugabansu, suka ba shi matsayi wanda bai nemi ba, wanda Allah ne da kanshi ya karrama shi tun cikin Lauhul Mahfuz. His Excellency the President, shi title shi ne yana da ƙarfi ƙarfi too much. He is a man of many former. He is the former chairman of Ga East Zongo and Tribal Chief. He is the former chairman of the Chamba Community of Ghana, National Chamba Community of Ghana, the current president of Chamba Community of Ghana, and the current president of Ga East Zongo and Tribal Chief. Mai girma, mai martaba, Sarkin Zango Abokobi Pantang, Alhaji Yusuf Kowa na so. A takbir!
Allahu Akbar.
A takbir!
Allahu Akbar.
Bayan haka muna tare da wayanda suka haifi sarki. Eh, wayanda suka haifi sarki. Kuma da Allah ke so su da alhairi. Kagan sometimes in Allah ya yi ma wani baiwa, in Allah na so ka gaji, Allah na so ka yi wahala, shi ka ce wanga yaushe, yaushe aka haife shi. Amma in Allah na so ka, Allah ya sa ka zamanto mai daɗin kai, shi ya sa ka gane kamar abin zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Allah ke yin yadda yake so. Abinda Allah ya yi kuma ba wanda zai iya ya hana. In Allah na so ka da alkhairi, shi ka gan danka Allah ya ba shi sarauta kuma ka sallama mai. To Allah na so ka da alkhairi kenan. Ubanninmu ga rayuwarsu ya yi albarka, rayuwarsu ya yi kyau. Su suka haifar mana da president mu. Allah ya sa sun zo suna tare da mu. Wallahi ubanninmu ga Allah ya kiyaye mana su. Allah ya ja ya kwanukansu. Allah ya sa su raka mu nisa. Allah ya sa ya zamanto da shi shugaba.
Shi su kuma suka come together, suka mara mai baya. To, sarakuna, don Allah ku bari mu come together mu karanta musu kul huwallahu uku. Allah ya ba su lafiya, Allah ya sa su raka mu nisa. Domin su biyo mu ma mu zo nan gama kawai ma is enough. Mu duka mu san kaman bayin Allah ga sun sallama muna kuma suna so mu. Mu kuma mu gwada musu kamar muna so su. Bari mu musu kul huwallahu kafa uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuma ɗazu da muka shiga daki, sarakuna wai ba ku labari, wai su na kowa ne. Ba shi kun zama Chambawa kurum ba, wai kowanku ke need advice. Their doors are open. Inda za mu kawo ƙarshen first phase of our program saboda mu samu the Hausa side of the program. Domin 'yan uwayenmu na sun ba Hafiz TV, sun ba other Hausa TV, TVs Hausawa duka su samu wannan film su ma su gwada. Yasa muka yi na Hausa. Bayan mun gama, in ta zo, na san depending on language, na san dai ba mu yi Hausa, don su ba su ji Hausa. Sa mun saya nan, mu nemi albarkacin babanmu, babanmu Zura, ya yi ma sarakuna duka addu'a, ya musu addu'a, Allah ya kara kiyaye ku. Kamar yadda da aka yi addu'a, gari ya zafi, ya muna addu'a kuma Allah ya ba mu kuɗi da yawa. Albarkar Muhammadu Rasulullah. Isa baba, na furfura. Kuma ga shi nan da furfuranka ka tashi ka biyo. Isa ya kamata mu ci amfani ka. Isa daga nan mun so kai muna addu'a, kai ma sarakunan mu duka addu'a. Sarauta sai da kuɗi, kai musu addu'a, Allah ya kawo kuɗi da yawa. Sallu ala nabiyil karim.
اللهم يا ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. يا ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا رسولك فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم ويا مجيب الدعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما ارحمنا يا الله. ولا تكلنا إلى ما سواك، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على وعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا رب العالمين. Ubangijinmu Allah ya karɓi roƙonmu. Ubangijinmu Allah ya haɗa mu hankulanmu. Ubangijinmu Allah ya haɗa hankulanmu. Fitina tsakaninmu Allah ya kiyaye. Fitina tsakaninmu Allah ya kiyaye. Abin da zai sa a je gaba Allah ka nuna muna. Allah ka muna katari. Allah ka sa mu cikin masu daɗin kai. Ka sa mu cikin bayinka masu daɗin kai. Allah arziki ya yi ƙarfi, Allah ka muna saukinsa. Allah ka muna hadarin arziki. Allah ka muna hadarin arziki. Allah ka kwantar da hankalin junanmu. Allah ka rufe mana asiri. Allah ya sa mu wanye duniya lafiya. Allah ya sa mu wanye duniya lafiya. Allah ya karɓi roƙonmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين وأدخلنا جنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
والسلام على المرسلين. صلوا على النبي الكريم. Good afternoon, Mister. Yes, we are gathered here today. We are gathered here today to thank our Honorable MCE for honoring our invitation during our inauguration of our executives and the president. So we are here today to thank her for making time out of her busy schedules to honor our And then present a citation on behalf of the Muslim community in her jurisdiction, which is the Ga East Zongo and Tribal Chief. So ina jin at this moment, the president will say a word or two in Hausa, so our Hausa viewers and listeners can also feel the feel. Thank you. Now, Mr. President, wai ka gaya musu abin da ya sa duka sarakuna da babanninmu muka fito muka zo a wanga bigiri a daidai wanga lokaci. Sa suna so su san abin da ya kawo mu a daidai wanga lokaci, abin da ya kawo mu a cikin wanga gida.
Ina gaishe kowa da kowa. Mun zo ne mu zo mu yi gaisuwa kan batun yadda muka invite ta, ta bar harkokinta, ta ansa kiran da muka kira ta. Ta zo ta biya mana bukatan mu. Wai cikin addinin mu ma ya gwada kamar in dai aka yi maka abu, ka yi godiya. Shi sa muka zo mu zo mu gode mata kan abin da ta zo ta yi muna. Shi sa mu da sarakunanmu duka da babanninmu duka muka taso muka zo mu musu gaisuwa. Shi sa abin da ya sa muka zo nan mu zo mu mata gaisuwa.
Bayan gaisuwan kuma, mun samu labari akwai kyauta, bi ma'ana na recognition da muke so mu ba ta. Wannan kuma ka elaborate mana wannan kuma su.
Aikinta ya yi kyau, yanda take da social da mutane, ya bari mutane kowa ya so batunta. Shi sa muka gan kamar no, aikin da take yi nan ya kamaci mu sarakuna mu honorta, mu bar government ya san kamar MCE da ya je ta daga Abokobi Ga East nan, wallahi tana aikinta yadda ya kamata. Shi sa muke honorta, muke ba ta citation.
Sannan bayan haka kuma da muke zuwa mun gan cikin unguwanninmu ya kura-kura ya wanganga. Kana da wani sako da kake so ka gaya mata? Ko da yake dai yana nan kamar in ka kai zani wurin tela shi ya yayyage sannan ya zo ya gaggama shi ya zama riga mai kyau. Yadda muka ga an tottone ko ina, is it a sign of kamar tana aiki? Before ta zama MCE ya wuri yake, da ta zama MCE kuma wani improvement ka gani cikin yanayi ko cikin aikinta?
Da wani ke nan ga mai shi nan, hanyar da yake bin kenan kullum, ina ganin abin da ke faruwa wurin bai tanka ba. Amma tun da ita ta zo da ta koma da idanuwanta kan batun wannan hanyoyin nan, mun gan improvement. Tana ƙoƙari, ana yin, an fara hanyar nan, amma dai ba kare ba. Muna ba ta hankuri ta sa himma, ta yi ma government magana, a yi hanyar nan a kare da sauri. Sa muna ba ta hankuri ta yi ma government magana, so a yi ma hanyar nan a kare mana da sauri.
Sannan akwai da muka kai junction za mu branch zo nan kuma na gan motoci ana sassaye kan hanya sun tare mu. Shi da na buga horn, na buga horn, sannan muka samu hanya. Ban sani ba, attention ta ya zo wurin, ko dai ana wani abu wurin ne ya bari motoci ke kan hanya. Ba mu sani ba da yake wurin jurisdiction ka ne, in kana da wani abu za ka faɗi kan wani abu.
Mun kai mata kuka ne, muka gaya mata kamar station mun nan aka yi ruwa, ruwa na bata wurin nan. Shi ta ansa muna kamar government ya accept kamar ya gyara muna station nan. Shi sa in kuka ga lorika na sai kan hanyar nan, abin da ya sa lorikan nan ana gyara station nan ne. Tana neman station nan ya zama one of the best station. Shi sa ka gan kamar traffic ya zo kan hanyar nan. Amma ba da son ta ba ne kamar traffic ya zo kan hanyar nan.
Ina jin maganar mu na ƙarshe shine, mu duka da muke zaune nan ganga, ina ganin security, muna da zaman lafiya gidajen mu, ya sa muka fito muka zo.
Kuma ita MCE da muka zo wurinta kuma ita ne kamar representative of the president cikin wanga unguwa. Shi yasa security da ke unguwan ga duka, abin da ya kama police, in kana da barracks ma unguwan ga, dukansu suna karkashin ita MCE ne. So ke da yake unguwan ga ya zama jurisdiction ka, vice ka kuma jurisdiction shi kenan, Sarki Bashiru kuma rabi jurisdiction shi kenan, amma ke ke magana on behalf of su duka. Ya batun security cikin unguwanni ne yake, kuma ya alakan ku kuma da polisai cikin jurisdiction nan?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah ta batun security dai Allah ya ɗauki muna nauyin wannan. Domin security mu, polisan mu suna aiki yadda ya kamata. Ya bar kowa na yaban su. Domin da ka gan wani unguwa a ce ka dai armed robbers ko akwai langas ko akwai yan tashin hankali. Unguwar mun ga Allah ya ɗauki muna nauyin wannan abu. Ya bar unguwar mun ga wallahi alhamdulillah security na da good, ya bar lamarin nan duka yana kasa without no any problem. Ba wani fitina, ba wani tashi hankali, muna nan cikin kwanciyar hankali. Mu da alakan mu, mu da polisai kuma, mu da su, wallahi babu fitina. Da muka ce musu ke yanzu wani sun ke ya aiko da mutane wurin nan. Shi sa kullum suna ba mu advice kamar mu yi ta educate mutanen zangonnin mu kan batun sha'anin magana dai, kar wani magana da zai zo sarki ya tashi ya zo police station ce ya zo ya bi wani maganar da zai kawo wani damuwa. Amma wallahi batun security dai alhamdulillah ba wani problem.
Mun gode. Ina jin magana mu na ƙarshe shine sarakuna kabilu-kabilu da ke ajiye sarakuna cikin jurisdiction Ga East, wanda ke so ya zo join council da ka zamanto president, akwai hanya ko dai in akwai hanya, mai shi ya zo join, ko dai akwai procedure da zai bi sannan a karbe shi, ko dai yanzu haka members da kuke da shi ya isa ba karban kowa kuma?
Kofa na nan a buɗe. Mu muna son kowa, muna son mu yi yawa yadda za a yi mu bar mu musulmai a gane kamar mu ba yan violence ba. Mu ba yan violence ba. Mu yanzu akan ga ko ina masarautanka yake, in dai kana son ka zo ka karu kanmu, mu mun baka hanya ka zo ka karu kanmu, mu da ke duka mu gama, ya so mu educate mutanen zangonninmu yadda za a yi kwanciyar hankali ya yi ta prevail ko ina da musulmai su duka. Shi sa Allah ya aje mu lafiya.
President, mun ce magana na ƙarshe, muka zo kuma muka ce na ƙarshe, gashi mun komo kuma da guda kuma, amma da ikon Allah mun kokari wanda ya zama na ƙarshe. Yanzu President, matsayin ga da aka baka, ina jin ba mutanen Ga East kawai za su ci amfani ba. Ina gani tun last week cikin jaridu, cikin social media, cikin, ya sunan shi, online media, traditional media, duka muna ta watsuwa. Ina gani kamar abu ne mai kyau, duka kuma wani ma ya ba da backlash na. Yau da muka kira Professor Mike Oquaye, shi da kanshi ya yi murna sosai, ya ce wai shi da ya mai daɗi a ce sauran zangonni kuma su iya su yi irin haka. Menene advice ka towards yan uwayenka ko in ce yan uwayenka da suka zama ko sarakunan zangonni na unguwanni unguwanni? Don muna tare da GTV, GTV National ne, muna tare da MSTV, su yanzu haka suna carry shi live. Muna tare da NGTV, wannan kuma Ghana duka ana kallo. Wani advice za ka ba sauran sarakuna da suke other jurisdiction outside Accra da kauyuka kauyuka? Wani advice za ka ba su? Don yadda muka come together na, mun Mun yi imani kamar biyan buƙata ne. Wani irin advice za ka ba sauran waɗanda sarakuna da ke other jurisdiction? Amma akwai last question, ne sa ka kare wannan shi kawo.
Muna gode ma Allah kamar da Allah ke sa wai mutum duka kana koyi da wani ne. Yau mu da mu ba sarakuna ba ne, shi yau muka zama sarakuna. Kuma da muka shiga cikin sarauta, mun bi bayan waɗansu, muka gan yadda ake tafiyar da lamarin sarauta. Kamar example, kamar Baba Saidu. Da ina zuwa wurin meeting shi, ina duban yadda yake tafiyar da lamarin meeting shi. Isa mu kuma muka koyi wani abu kai. Sannan san mu kuma cikin iko su Allah, waɗansu sun koyi da mu yadda za a yi su kuma su bari dai mu dai abin da ke damun mu, musulmai mun saura baya, mun saura baya. Muna neman musulmai a gane kamar mu ba yan fada ba ne. Just ba mu dokan reni ne. Just muna neman a gane mu kamar mu yanzu mu kuma mun tashi kwana. Yanzu muna roƙon Allah, Allah ya bar mu kuma a duba idonmu da idon alheri. Yau a ce Ghana ya tashi, an samu wani shugaba da a ce wai kare shi ne President of Ghana, musulmi ne.
At-takbir.
Allahu Akbar.
Sa mu muna neman sarakunan nan, na san ba mu mu ce mu perfect ne, mu kuma mutane ne, mu yan kuskure ne. Amma abin da muka yin ga, in dai ya tsone ma wasu sarakuna kuma ido, na san ba Ga East kadai ba ne, akwai unguwannai, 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 su kuma su yi koyi da wanga abu, da za su educate musulmai da ke cikin territory su, su a gane kamar mu ba yan fada ba ne, mu yan neman kwanciyar hankali ne. Shi sa aka ce Islam, Islam nan mu yan peace ne, mu ba mu so, mu ba yan fitina ba.
The Office of the Municipal Chief Executive, Ga East Municipal Assembly, Honorable Elizabeth Tahir Mani. And as tradition demands, before we ask what brought you here, in our religious beliefs, we need to pray and commit the meeting into Allah's hands. So I will leave it with my eminent Imam here.
Yes, I'm here to introduce the Imam who will lead us into prayers. We have our father. Our father is here, the chairman of the Council of Elders, Alhaji Zurak. He will lead us to prayers. So Alhaji Zurak, wai a yi muna, a buɗe muna da addu'a. So let's pray. Sallu ala Nabil Karim.
اللهم يا ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. يا ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم ويا مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة، ورحيمهما، ارحمنا يا الله، ارحمنا يا الله، ارحمنا يا الله. لا تغني بها عن رحمة من سواك، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين وأدخلنا جنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
والسلام على المرسلين. صلوا على النبي الكريم.
Thank you very much. So myself, I am Okunyin Boaz Olan Hackman, the Public Relations Officer.
Abba Abraham, Human Resource Manager.
Mohammed Mubin, Development Planning Officer.
Daniel Sese, Internal Audit Officer. Yusuf Russell, Procurement Officer.
Reverend Akwa, MIS.
Benedict Obinna, Budget Analyst. Ruby Bruce Botte, Finance Officer.
Ya kuri, sunana Musa Ibn Sani.
Kai komi.
Thank you very much. We have more than you see here, but some are on other duties. So, my colleague PRO, please, we hand over to you to introduce our eminent chiefs and imams here.
yes, The first on my left is our able chief. He used to be the youth chief of Oyarifa, but currently is the overlord of the Hausa community in Oyarifa, by name Alhaj Ridwan. And then next to him is our father and the advisor to all the chiefs in our jurisdiction. He is the chairman of the Council of Elders of the Chiefs. He is by name Imam Alhaj Zurak. Next to him is the vice chair of the Council of Elders in Ga East and beyond, because these two old men cover a lot of jurisdictions and they are on several boards of the Zongo tradition. By name Imam Alhaji Usman. That's his deputy. Next to him is the deputy chief of the Domi Kwabenya, Alhaj, sunanka? Muhammad Muhammad Hassan.
Hassan.
He is the deputy chief of the Domi Kwabenya. Next to him is our able chief, our dynamic youth leader. He is the youth chief of Abokobi Pantang jurisdiction, by name Alhaji Samed. Next to him is our able chief of the Chamba community of the Ga East jurisdiction, Alhaji Shaibu. So I'll skip to him to our brother here. He is the deputy chief of the Oyibi community. Oyibi, his boss covers a lot of jurisdiction from Apollonia, Oyibi, coming to Amanya, and some part of Adabrobe, and he enters through Adinkiribi area. Yes. So people will be wondering, how come he's all the way from Oyibi and he's here? It's because he has some part of his jurisdiction is under the Ga East. He is the deputy chief of Abokobi Pantang Zongo community. Sheikh Alhaji Ibrahim. Takbir.
Allahu Akbar.
Next to him is our great chief. This man represents the Zongo Council of Chiefs from different, different jurisdiction, and he himself is the Zongo chief of Nsawam Aowinju. He came here today, this morning. We had a Quran recitation to pray for Mother Ghana, to pray for the President of Republic. He represented the national Zongo chiefs at the prayer ground, and we told him we will be coming to visit our MCE to thank her for coming, finding time out of her busy schedule to join us during our inauguration. So he's here with us to solidarize with us. He's Sarki Jabbar from Nsawam Aowinju, all the way from Nsawam. Next to him is my senior brother. He used to be a footballer. He used to be a youth leader. Currently the chief of the Oyarifa Zongo community, Alhaji Mutalib.
Next to him is our, I've heard someone introduce himself that he's the finance officer of the assembly. So we also have Ken Ofori-Atta in our midst. This man is man of many jurisdictions. He covers a lot of jurisdictions. His jurisdiction starts from, he share boundary with the Madina people. He is the Zongo chief of Adenta. And you know the way the demarcations are. Some place will come into Ga East, some place will go into Madina, some place to Adenta and stuff. So he is our treasurer, the treasurer of the council. He keeps our money, and sometimes if we don't have money, he dip hands into his pocket to support the council. He is our Ken Ofori-Atta, Sarki Bashir. And he's very, very disciplined because he is a former military man. Yes, he's a disciplinarian. He doesn't joke with his accounts. Next to him, this noble man is a dynamic man, very charismatic. He covers a lot of jurisdictions, but currently he has now settled in Boi. Here, he is the Zongo chief of Boi. Yes, Alhaji Yahuza Doza. His walking stick even speaks it all. Yes. Next to him is our able and dynamic vice president of the council. He is the Zongo chief of Domi Kwabenya. They just corrected me that I'm not mentioning the name well, but I don't know. Kwabenya Domi. He is the Zongo chief over there. He has a lot of sub-chiefs under him. He has more than 11 sub-chiefs under him. And he is the vice chairman of the Ga East Zongo and Tribal Chief. His name is Alhaji Bashir. He's a big man. He's a big man. Yes, he's a big man. Next to him is our able leader, dynamic leader. He started as an ordinary security man. He's part of those that formed Magnum Security, which is very, very famous. He is a philanthropist. He has built so far two mosques, donated it to the community. He has built a school, donated it to the community. He has so many kids who are on scholarship currently in university. He is no less a person, His Excellency, the president of all these chiefs that are before you. And he's the Zongo chief of Abokobi Pantang. He has two palaces, one in Abokobi, one in Pantang. Yes. Our noble president. Myself, I'm Kamal Sule. I'm his humble servant and the PRO for the Ga East Zongo and Tribal Chief. The young man kneeling down here, taking minutes, is the secretary of Ga East Zongo and Tribal Chief. Yes, we have our eminent youth and community leaders around us. Some are the chairman of the community. My able brother will take his note, and as we go along, we introduce them as well. Thank you.
But you left something.
Yes.
You didn't mention that it's a Chamba Gaddafi.
I think, you know, before you become a chief, you hail from a tribe. So when the good people of Chamba, we have to write to them officially that what we want to do now, we want to elevate him from the chairman of the Ga East Zongo and Tribal Chiefs. So the Council of Elders of Chamba also sat down and said, no, already they are yet to choose a paramount chief. So now they elevate him from chairman to president of the national Chamba community. The whole Ghana Chamba, he's their president for now until they have a paramount chief. So he steers the affairs of the good people of Chamba in Ghana. Next week, he will be chairing a meeting in Bimbilla. We invite you all to join us.
Come as long as dog.
Yeah, TZ and I confirm.
No, me, I like dog meat.
And Our Zongo TV, we have MSTV, and they are taking the feed for GTV and Angel TV as well. At least we should let you know we came, who are the cameramen, so you know who you are dealing with. Thank you. PR, over to you.
All right, thank you very much. Let's clap. Let's clap. Our job is not easy.
At all.
You've done it well.
At all.
Meticulously. So, as tradition demands, the Honorable MCE, you, humbly, what has brought you here this afternoon?
yes, Thank you very much. In accordance with teachings of Islam, it says whenever someone does something to you, you should show appreciation and gratitude. When we were coming, we saw a huge traffic at the junction, Abokobi station. So we were asking, what's happening here? And our noble president says, yes, our MCE is giving us a befitting lorry station. On our way coming, those of us who came from Pantang, we were very, very upset when we got to some way they have to divert past here. But when we got to the palace, our president said, we complained, "Ah, this your road." Our president said, yes, our hardworking MCE ɔbɔ adwuma. So he explained to us that over there, whenever it rains, the place gets flooded. And our MCE has taken it upon herself to fix the challenges, to fix the problems over there. On our way here too, I saw some ropes on the road, and I was asking the president, because he was sitting in my car. And I said, "President, why? You people, have you brought Nshona over here that I'm seeing the anchor rope?" He said, "No. Our MCE is trying to upgrade our community by fixing our roads." So we are here today to thank her, to let her know we appreciate the good work she's doing for our community and Mother Ghana. And then secondly too, we are here to say a very big thank you for giving her invitation in a very short notice, but she took time out of her busy schedules to honor our invitation. It didn't just end there. She gave us a wonderful speech, which began with At-Takbir. And on that day, we had some little challenges. We wanted to say all this before all the people who gathered at the event, but unfortunately, the National Chief Imam doesn't joke with his time. We gave him 11 o'clock. The program was late 1 hour because we decided to recite Quran before the Chief Imam comes so that they kickstart the program. But due to his health, now he has told us he can't stay more than 1 hour at any event. And unfortunately for us, he got there at exactly 5 minutes to 11 when our microphones were having challenges. So he couldn't even start the recitation of the Quran. So if you were there, you realize that the program was just in a haste because we have to respect the protocol of the old man due to his age. That is why we couldn't say all this over there. But we are here, we are gathered here today before her to appreciate her, to let her understand that we appreciate the good work that she's doing. Notwithstanding, there are some little challenges which, like, my able chief of Boi, when we were coming, he said, yes, Honorable is doing well, but when we get there, we should put it before her that she should turn her attention on the Boi Road as well. And then They made mention of, in as much as we appreciate the good work that she's doing on the bridge, but she should speak to the contractor. He should fast track the work, because when it starts raining, the bypass is gonna be a very big problem for us, for the good people of Pantang Abokobi. He being the leader of Pantang Abokobi, he took it upon himself that when we visit the MCE, we put it before her. And then lastly, for our honorable MCE being the chairman of the Security Council, we really appreciate the upgrade of the security in our community. Today, the police are our friend. They come to us, they listen to us. Some cases that requires ADR, Alternative Dispute Resolution, they refer the matter to our chiefs. Sometimes our chiefs will also invite experts in the said area where there is problem for them to listen. But for us, we know when the police are doing well, we know it's the MCE. Yes. But if the police are not doing well, that's when people will start shouting, "Where is the MCE?" But when they are doing well, nobody, obiara nni hɔ a ɔbɛbɔ n'aba so. Yɛaba ha ɛnnɛ, yɛreba abɛbɔ n'aba so. Yɛreba abɛka kyerɛ no sɛ yɛn ani asɔ adwuma a ɔreyɛ no. Nti yɛbaeɛ a, nea ɛde yɛn aba no, yɛabrɛ no citation fɛfɛɛfɛ kakraka a yɛpɛ sɛ yɛn president ɛne yɛn vice president ɛmpresent mma no, a ɛkyerɛ sɛ yɛn ani asɔ adwumaden a president ɛde ahyɛ ne nsam a ɔno nso Twi mpo, mennim baabi a Twi no afiri ba. We are here to appreciate the good work that you are doing for our community and Mother Ghana. Our able president and his vice, together with one of our chiefs, will present a citation from the good people of Ga East Zongo and tribal chiefs. All of us here are opinion leaders. We represent our people. On behalf of our people, we are here to present this wonderful citation to you. Oh, mommɔ nsam ɛ, ɛnyɛ dɛ. So we'll present this to PRO with your permission.
Yes.
I'm presenting this wonderful citation. Hey, nkurɔfoɔ yi, ɔmo te borɔfo. Borɔfo a ɔmo akan wɔ ha deɛ, yɛntumi nkan. So PRO, wobɛba w'anim na wabɛkan citation no ama madam, because borɔfo wei deɛ, wo nko ara na wobɛte aseɛ.
All right. Supreme Council of Ga East Zongo and Tribal Chiefs. Citation in honor of Honorable Elizabeth Kaki Mann, the Municipal Chief Executive, MCE, for Ga East Municipal Assembly. You are an accomplished leader, a go-getter, and your enormous efforts in your endeavor are highly recognized. You have been a passionate voice and played an active role in developing and achieving national goals. From your office of operation, you gave out your best selflessly. You made the difficult and toughest decisions in the interest of the nation, and this enormous effort cannot be overlooked. We acknowledge it with much gratitude. You are indeed an icon of authentic leadership and an inspiration to the next generation of leaders. You never overlooked the efforts and contributions of others, but embraced everyone's opinion with an open mind. We present this citation to you in honor and recognition of your selfless and outstanding contributions made to Mother Ghana. Thank you.
Atakbir! Sheikh Bashir Hussein, President. Atakbir! Atakbir!
Sorry.
Yes.
A minute.
Thank you. Let's clap. Let's clap. So now the Honorable MC will let us know if
Takbir. Allahu Akbar. At-Takbir. Allahu Akbar. At-Takbir. Allahu Akbar. We thank the Almighty Allah for making this day beautiful. I must say that I'm overwhelmed. I thank all of you, the President and then the Supreme Council of Ga East Zongo Chiefs. I accept this citation in for all of us, because I know it is with your support that we have come this far. I urge you to keep supporting me and the assembly so that we can achieve more for Mother Ghana and Ga East Municipal Assembly. Thank you very much.
At-Takbir!
At-Takbir!
Allahu Akbar.
And then I noticed some points when was speaking that the Boi Road.
Yes. Yes, Boi Road.
Yes, it's really in the pipeline.
At-Takbir.
I have my officers here. They can testify to that. Last 3 days we started some desilting on the Boi Road because I realized the gutters are choked. And then on the right side, you don't have drains at all. So we are on it. We are supposed to replace the one they are desilting with a bigger one. But those days when they did it, I think it was so small. And now looking at the number of people, the residents there now, we need to make it a little bit bigger. So it's on in the pipeline. You will hear from us very soon. We will come to What we are able to do for others, I will do for them.
Yes.
Thank you.
And then on the Pantai Bridge, It's rather unfortunate.
Yes.
If I didn't become the MCE, I never knew that the engineers, they all have specifics and the way they work. So the first phase where he came in, it looks like he abandoned the site. He didn't. He was just leaving it so that the heavy rain or expected rains in the future, which he could not see or anticipate. So he left it for it to happen. Then he will know, or that will determine whether the level that he has gone is okay or he should go more deeper. So I think after the third June rains, there's no rain. He came and dredged it again. You know, so he went deeper again so that he will save the situation for long, forever. It's not as if he will do it in 5 years' time, we have to go back to the same place and dig. It's waste of money to Mother Ghana. So I supported that, okay, let's see. So we all experienced the biggest rain somewhere in June, June 10.
Sure.
Yeah, and the place became like a river.
Yes.
When we were coming, you couldn't even cross. And he came here to explain that that is their job. So now he has deep deeper again. And now you see that he's sealing it and then he will reseal the coal tar between. Yes. So that was the reason why it was.
Allahu Akbar.
So I will talk to him to speed up so that you can have the road. But it's simple. When you are going, you just go straight. But this one, you have to go through, and that road is not good somehow. So that's why it happened like that. Please forgive us. It's for all of us.
Sure, sure.
The good of all the constituents.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you. So we want to know if the Supreme Council chairman or president have something to say to the Honorable MC and his staff.
Yeah.
Okay. Just appreciating that you.
Thank you.
All right. So then on that note, we know this is not a lengthy meeting. And
But PRO, we have one introduction to make.
Okay. All right.
The man with the bigger jurisdiction, who happens to be the chairman of these noble chiefs, just joined us. This man jurisdiction starts all the way from Apollonia. He first sent his deputy because he has to attend to other meetings. He just joined us. His jurisdiction starts from Apollonia all the way to Adinkiribi. Man of many jurisdiction. Sarki Oyibi area. Yes, Oyibi. Oyibi up to Adabrube, then you come.
Okay, welcome.
Yes.
So I want to add something to it.
Okay.
Your president, the former, he called me some time ago and said we should fix, he's pleading to me, fix the road to the mosque.
Okay, yeah, Yeah, Pillar 2.
Pillar 2. I don't know if you've been there. They are doing it.
Yeah.
The gutters have been, I was there last week.
Oh, they started.
Oh, yes. They started. So, yes, I called him last before I came to the program. But he couldn't make it. So if you can let him know that what he said.
Okay. Okay.
When I came, I vowed that I'm going to work with the Muslim community. And therefore, my arms are open, my hands are open. And I'm doing it.
Sure.
If you can let him know for me. And then you spoke about the road.
Yes.
This church, yes. It's also coming to be fixed. And then when you were coming, I don't know whether you saw some diggings.
Yes, we did.
When you branch from the football park, they are going to do something called concrete beams.
yes,
Yeah.
So that when we fill the potholes and then we put reseal with the bitumen, it will not get bad after some few years. That one protects the road. So I said they should hold on, they should do that. I don't want to do anything short just like that. We are talking about money. People toiled and sweated for this IGF that we raised to do development.
Sure.
So we have to utilize it very well.
Sure.
So I said they should hold on to this one, fix those ones so that we do all together. And then people will be happy with the work that we have done. It shouldn't be like something that we are 9-day wonder, as you say.
Sure.
Within the next 3 years, the road is bad again, and then we have to come and fix again. So that is why you have seen the roads on it for that. I want them to finish with that one. Then they will do all together. Then I'll move to Boi, as you know.
Sure.
Yes, sir. The lorry station, they are also paying the market.
yes, Yes, he told us about it.
He did. We don't speak.
So it's the work that is speaking for itself.
Yes.
Oh, okay. The Muslims are very, very tolerant.
I have one appeal to Mr. President. Please, when you say a prayer, remember my heads of department.
Sure.
It is also their support.
Sure.
They gave me support from since day one. And that has gotten us this citation.
Pray for the heads of department.
Okay.
Then someone from your side.
Sapa, MIS.
Mr. Okay. So he will close us. He has to close us. So Alhaji Zurab, Wei
Na'am. Ai musu roko.
Ɔse abɔde wei a yɛde abrɛ no ɛnnɛ yi, wɔn a wɔboa no wɔ adwuma mu, ɛna wɔabɔ adwuma ama asɔ ani.
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا رب العالمين. Ubangijinmu Allah ya hada hankulansu. Ubangijinmu Allah ya taimake su. Allah ya taimake su. Wani damuwa da zai zo tsakanin su Allah ya kiyaye. Wani fitina da zai zo tsakanin su Allah ya kiyaye. Inda alheri yake Allah ya nuna musu wurin. Inda fitina yake Allah ya kawo da su wurin. Allah ya ba su lafiya. Allah ya ba su tsawon rai. Allah ya taimake su. Muna roƙa musu dukansu, kowa na da bukata wurin Allah. Allah ya biya bukatan kowa. Allah ya biya bukatan kowa. Sannan suna da yaya kuma, yayan kuma Allah ya taimake su. Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa da mu da su mu yi rayuwa mai kyau, mu kare lafiya. Duka yana wurin Allah, ba wanda ya sani. Shi yasa muna roƙon Allah mu da za mu kare, mu kare lafiya. Mu fita cikin wanga duniya lafiya. Mu karanta Fatiha.
Fatiha. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين وأدخلنا جنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا.
صلى الله عليه وسلم.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين.
PRO, let him close us with prayers.
Shall we please?
Okay.
Father, in the name of Jesus, we thank you for such a wonderful moment like this. It is by your grace, your glory, that you granted us this gathering. And we bless your name, we honor you. That we continue to pray and ask for your traveling mercies for our chiefs, that in the name of Jesus, as you brought them safely here, that they are going back. This our prayer that, Father Almighty God, you order their steps and take them back safely. We continue to ask for your mercies. We continue to ask for your favor, your blessings, your protection. That you continue to grant us your wisdom, knowledge, and then understanding. Grant us your strength and bless us in anything that we do. We thank you in Jesus' name. Amen.
Amen. Takbir. Allahu Akbar. Let's go.